وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan zunubai da kuma tasirinsu a cikin al'umma. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun kammala bayani akan yadda zunubai suke yin tasiri a cikin al'umma. Mun faro bayani akan yadda za a magance wannan tasirin da zunubi yake yi a cikin al'umma, inda mun fara koro bayani sai kuma lokaci ya yi halinsa. Mun yi bayani daga cikin hanyoyin da za a magance wannan bala'o'in da zunubai suke jawowa, akwai tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mana mutum ya tuba, tuba wanda yake ingantaccen tuba, ba irin tuban muzuru ba. Idan ya zama mutum ya yi tuban muzuru, to Allah subhanahu wa ta'ala baya son irin wannan tuba, saboda yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku tuba zuwa ga Allah tuba wanda yake ingantaccen tuba. Sannan abu na biyu, mun yi magana akan istighfari, ma'ana mutum ya dinga yawa istighfari, saboda yana daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala al-ghafur. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala al-ghafur ne, mai yawan gafara. Saboda haka duk lokacin da mutum ya yi zunubi, mutukar yana tuba zuwa ga Allah, to wannan zai taimaka Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubansa ya kuma yafe masa zunubansa. Abu na uku wanda muka fara bayaninsa lokaci halinsa shine alhasanatu yuzhibna sayyi'at. Duk lokacin da mutum yake aikata kyawawan ayyuka, to su waɗannan kyawawan ayyukan suna tabbatar da suna su waɗannan kyawawan ayyukan suna tafiyar da munanan ayyukan da ya aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, salloli guda biyar suna kankar abin da yake tsakaninsu, mutukar mutum ya bar munanan ayyuka. Mutukar mutum ya bar munanan ayyuka, wato manya-manyan ayyuka kenan. Idan mutum ya bar manya-manyan ayyukan zunubai, to ƙananan zunubansa Allah Maɗaukakin sarki zai kankare masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, misalin salloli guda biyar kamar misalin mutum ne da yake yin sallah, da yake yin wanka. Misalin salloli guda biyar kamar misalin mutum ne da yake yin wanka sau biyar a rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abu da zai ragu na dauɗa a jikinsa. To haka ma salloli guda biyar su ma suna tafiyar da dukkan zunubi wanda mutum ya aikata. Amma dai kamar yadda muka faɗa shine zunubin da suke tafiyarwa shine zunubin da yake ƙarami, amma manya-manyan zunubai waɗannan suna buƙatar tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin wani hadisi, fitnatu rajuli fi ahlihi wa malihi wa waladi tukaffiruha as-salatu was-siyamu was-sadaqatu wal-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fitinar da take samun mutum a dukiyarsa da iyalansa da kuma 'ya'yansa, to sallah da azumi da sadaka da kuma umarni da kyakkyawa da hani da mummuna suna kankare su. Saboda kaga wannan yake nuna mana cewa ayyukan alkhairi suna kankara zunubai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin wani hadisi, man a'taqa raqabatan mu'minatan a'taqa Allahu bi kulli udwin minha udwan minhu minan nar hatta farjahu bi farji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya yanta kuyanga mumina, to Allah subhanahu wa ta'ala zai yanta gaba, kowace gaba daga gabarsa da waccan, da kowace gaba daga gaɓoɓin da ya yanta daga waccan baiwar mumina. Mana yanzu idan ka yanta mumina, to Allah subhanahu wa ta'ala kai ma zai yanta kowace gaba daga gabarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta farjahu bi farji, kamar yadda ka yanta a gabansa, to haka kai ma Allah zai yanta gabanka ya zama ba zai shiga wuta ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yana cewa ma min rajulin muslimin yamutu fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an illa shafa'ahum Allah fi. Idan muminai suka yi wa mutum addu'a, to a nan gurin shi ma Allah Maɗaukakin sarki yana iya gafarta masa zunubansa, ya zama waɗannan zunuban ba su yi masa tasiri ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani musulmi da mutum 40 waɗanda ba su shirka da Allah ba za su tsaya a kan gawarsa su nema masa gafara, su nema masa shafa'a wajen Allah, face sai Allah ya ba da cetonsa, Allah Maɗaukakin sarki ya kankare masa zunubansa. Don haka duk lokacin da ya zama cewa mutum yana aikata ayyukan alkhairi, to wannan ayyukan alkhairin za su amfani shi, kamar yadda sababan da ya gabata ya yake nuni. Sannan kuma na biyu, duk lokacin da mutum ya mutu, muminai waɗanda ba su yi shirka da Allah ba guda 40 suka nema masa gafara, to nan ma Allah subhanahu wa ta'ala yana iya gafarta masa zunubansa, ya zama cewa zunuban nan ba su yi masa tasiri ba. Sababi na biyar shine abin da mamaci yake aikatawa na ayyukan alkhairi. Duk lokacin da mamaci yake aikata ayyukan alkhairi, to bayan ya mutu waɗannan ayyukan na alkhairi za su amfane shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza mata Ibnu adama in qata amaluhu, idan ɗan adam ya rasu to aikinsa yana yankewa, illa min salat, sai daga abubuwa guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo akwai sadaka jariya, akwai sadaka jariya, ma'ana sadaka mai gudana. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sadaka mai gudana kuma sai yake cewa au ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ya bari ake amfani da shi. Saboda haka duk lokacin da mutum yake da sadaka jariya, to wannan sadaka jariya za ta taimaka wajen ya zama cewa mutum ya samu lada mai ɗimbin yawa, ya zama cewa ko da bayan ya mutu Allah subhanahu wa ta'ala zai ci gaba da a bashi ladan abubuwan da yake yi na alkhairi. Sababi na shida wanda yake daga cikin sabubba manya-manya shine ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, zai ceci mutane ceto daban-daban. Daga ciki zai ceto masu manya-manyan zunubai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati, yana cewa ceto na yana tabbata ga waɗanda suka aikata manya-manyan zunubai daga cikin al'ummata, kamar yadda Albani, Allah ya masa rahama, ya inganta a cikin Sahihu Sunan Abi Dawud. A wani hadisin da ya zo a cikin Jami'u Saghir, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khuyyirtu baina an yadkhula nisfu ummati aljannata wa baina shafa'a fakhtartu shafa'a. An nemi zaɓi na tsakanin rabin al'umma ta su shiga aljanna da kuma a bani ceto, sai na zaɓi cewa na yi ceto. Da haka duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mutum yana daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceta, to wannan ma zai taimaka masa wajen ya zama cewa ya samu tsira a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama daga cikin waɗanda za su shiga cikin aljanna. Daga cikin sabubban da suke hana zunubai su yi tasiri shine masifu wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake jarraban mutane da su. Allah Maɗaukakin sarki yana jarraba kowa da musiba gwargwadon imaninsa. Allah Maɗaukakin sarki yana jarrabar kowa da musiba gwargwadon imaninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min muslimin tusibuhul musiba illa kaffara Allahu anhu biha khatayahu hatta shaukata yashukuwa. Babu wani musulmi wanda wata musiba za ta same shi face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare masa zunubansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hatta kayar da ya taka, ko kaya ka taka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare maka wani ɓangare na zunubanka ta hanyar wannan kaya. Hakanan duk wani bakin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa maka, to shi ma Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare maka zunubai ta hanyar wannan bakin cikin. Da haka lallai ya kamata mu gane girman Allah subhanahu wa ta'ala, Mu gane kuma irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake son bayinsa. Kaga yanzu ka aikata zunubi, Allah Maɗaukakin sarki ya jarabe ka da wata musiba saboda wannan zunubin, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya baka lada akan wannan baƙin cikin da ya same ka ko kuma wannan musibar da ta same ka. Kai, subhanallah, Allah Maɗaukakin sarki yana son mu. Allah subhanahu wa ta'ala mai tausasawa ne. Ala ya'lamu man khalaq, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah ya san abin da ya halitta. Wa huwa al-latif, tabbas Allah mai tausasawa ne, al-khabir, kuma Allah Maɗaukakin sarki gwani ne wajen iya ba da labari. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ya halitta, kuma tabbas Allah Maɗaukakin sarki gwani ne wajen iya ba da labari kuma mai tausasawa ne. Don haka lallai za mu gane girman Allah subhanahu wa ta'ala da kuma girman yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa mutane rahama. Sababi na takwas shine abin da yake faruwa a kabari na fitina. Kamar yadda muka sani, akwai fitintunun da suke faruwa a kabari. Daga ciki kabari zai matsa mutum, sannan kuma mutum zai razana, musamman idan ya ga mala'iku guda biyu waɗanda suke zuwa domin yin tambayoyi. To waɗannan musibin da suke cikin kabari, to su kansu suna kankara zunubai, kamar yadda malamai suka faɗa. Su kansu waɗannan musibin suna daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen zunuban mutum su zama cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kankare masa su. Sababi na tara shine tsoron da yake cikin ranar alkiyama. Kamar yadda muka sani, ranar alkiyama ta ƙunshi abubuwa da yawa kala-kala na tsoro. Sababi na tara yana cewa tsoron da yake cikin ranar alkiyama da kuma baƙin cikin da yake cikinta. Kamar yadda muka sani, ranar alkiyama ta ƙunshi abubuwa da yawa na tsoro. Wannan ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya bata sunaye masu ɗimbin yawa. Babu wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi da sunaye daban-daban kamar ranar alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ta da cewa khafidatur rafi'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ta da cewa yawma tubla sara'ir, ranar tonan asiri. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ta da cewa yawmal qiyama, ma'ana ranar tsayuwa, ya kira ta da ranar ƙarshe. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ta da abubuwa daban-daban, ya kira ta da abubuwa da kuma sunaye daban-daban. Saboda haka wannan ranar tana da tsoro wanda yake mai girma. To wannan tsoron da zai faru ranar alkiyama, to shi ma yana kankara wasu zunubai. Kaga akwai wuce siraɗi, wanda ta hanyar siraɗin nan mutum zai iya faɗawa ya zama ya shiga wutar jahannama. Akwai auna ayyuka, akwai wahalar ma da za a sha tukunna kafin a zo hisabi. To su kansu waɗannan matsalolin da suke faruwa, kamar yadda malamai suke faɗa, to su kansu suna taimakawa wajen a wasu zunuban Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare su. Saboda haka sai ya zama cewa a ranar alkiyama waɗannan zunuban ba za su yi wa mutum tasiri wajen shiga wuta ko kuma wani abu makamancin haka ba. Sababi na 10 wanda yake da matuƙar mahimmanci kuma wanda ya fi duka waɗancan sababban guda tara da suka gabata girma, shine rahamar Allah da kuma afuwarsa da kuma gafararsa ba tare da wani sababi ba. Mana idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so bawansa da rahama, to ba tare da wani sababi ko wani dalili ba, kawai sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa waɗannan abubuwan su zama ba su yi tasiri ba. Mana sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gafarta maka zunubanka. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Saboda haka wani zunubin ba tare da ka nemi gafara ba, kawai sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gafarta maka. Saboda haka kaga wannan yake nuna mana cewa tabbas zunubai suna yin tasiri. Wannan kusan shine abin da ya sawwaka a cikin waɗannan adarsa waɗanda suke da alaƙa da zunubai da kuma tasirinsu a cikin al'umma. Idan ba a manta ba, a darussan da suka gabata mun yi bayani akan tasirin zunubai a cikin al'umma, inda muka yi bayani cewa daga cikin tasirin da zunubai suke yi a cikin al'umma shine zunubai suna iya sawa Allah ya haramta wa mutum samun ilimi. Kai ta neman ilimi, kai ta neman ilimi, amma gaba ɗaya sai ka ga cewa ba ka riƙe komai.
Mutane da yawa sukan yawan yi mana tambaya cewa, malam, in na haddace abu nan da nan sai na manta. To duk lokacin da kaga haka, a lokuta da yawa akwai tasirin zunubi, sai ka dinga yawan yin istighfari. Wannan yasa wasu daga cikin magabata idan suka ɗauki matsala suna karanta ta, idan suka ga sun kasa gane wannan matsala sai su ta istighfari, saboda wannan istighfarin yana taimakawa mutum wajen Allah ya buɗa masa wasu abubuwa. Yana daga cikin abubuwa muhimmai waɗanda zunubai suke haifarwa shine Allah ya jarrabe ku da ja'iran shugabanni waɗanda kwata-kwata ba sa jin tausayin ku. Saboda haka lallai yana da kyau mu san cewa duk lokacin da mutum ya zama cewa yana da shugaba ja'iri wanda baya jin tausayinsa, to shi ma ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya bincika ayyukansa tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda yanayin yadda shugabanninku suke, to haka yanayin da Allah subhanahu wa ta'ala yake sanya halayen mutane suke. Mana yadda halayen mutane suke, to da irin wannan Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya muku shugabanni daidai da ku. Da haka duk lokacin da muka ga irin zunuban da suke faruwa a zamantakewar mu ta yau da kullum, to lallai za mu san cewa muna da buƙatar mu gyara alaƙar mu tsakanin mu da Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin tasirin da zunubai suke yi a cikin al'umma shine zunubai suna raunana mutum, suna raunana jikin mutum, suna raunana zuciyar mutum, suna sanya tsoro a cikin zukatan mutane. Yanzu idan ka kalla za ka ga irin yadda musulmai suka yawaita a cikin duniya, amma kuma sun zama taron tsintsiya ba shara. Yana daga cikin tasirin zunubai da suka gabata a darsin da muka yi bayani a baya shine zunubai suna iya sanyawa abokan gaba su zama sun hau kan mutane. Yanzu idan ka duba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, arna sun ninninka musulmai yawa, to amma kuma a haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara kuma ya kwato kafirai da yawa daga arnanci suka koma suka zama musulmai. Amma mu yanzu a ga cewa ga yawan mu ya yawaita, amma kuma duk da haka a banza ba ma iya taɓuka wani abu. Saboda haka wannan duka yana daga cikin tasirin zunubai. Sannan yana daga cikin tasirin zunubai shine a Allah Maɗaukakin sarki zai iya jarabar mutum da matsaloli tsakaninsa da mutane, matsaloli tsakaninsa da matar shi. Kaga kuna yawan saba da matarka baka san dalili ba. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa inni la'asillaha fa ara dhalika fi khuluqi dabbati wa imra'ati. Yana cewa nakan saba wa Allah sai in ga tasirin wannan saban a ɗabi'un dabbata da kuma ɗabi'un matata. Nakan saba wa Allah sai in ga tasirin wannan saban a ɗabi'un matata da kuma ɗabi'un abin hawana. Saboda haka ga wannan yake nuna cewa tabbas zunubai suna yi wa mutum tasiri ta inda baya zato. Sannan mun yi bayani cewa zunubai idan suka yi yawa ma har sukan jawo gaba ɗaya ya zama cewa an hallakar da al'umma gaba ɗaya, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya hallakar da Adawa, ya hallakar da Samudawa, ya hallakar da mutanen Annabi Shu'aib da wasu al'ummomin waɗanda suka gabaci al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan mun kammala bayani a taƙaice akan tasirin zunubai a cikin al'umma, mun yi bayani akan sabubba guda 10 waɗanda suke hana zunubai su yi tasiri. Daga cikin waɗannan sabubban guda 10 mun yi bayani akan tuba. Sai dai abin da ya kamata mu tuna a nan gurin shine tuban da Allah subhanahu wa ta'ala yake ansa shi yadda ya kamata shine tuba wanda ya cika sharaɗai guda 3. Na farko, ya zo mutum ya bar zunubin a daidai lokacin da ya gane cewa kuskure ne. Na biyu, mutum ya yi ƙoƙari wajen ya yi nadama akan abin da ya gabata. Na uku shine mutum ya yi niyya cewa har ƙarshen rayuwarsa ba zai sake aikata irin wannan zunubin ba. To wannan yana daga cikin abubuwan da za su taimaka wajen waɗannan zunuban su zama ba su yi tasiri ba. Sannan mun yi magana akan yawaita istighfari. Tabbas istighfari yana kautar da tasirin zunubai. Hassan al-Basri, mutane sun zo sun masa tambayoyi daban-daban. Wani ya ce, malam, muna fama da fari, ya ce ku je ku yi istighfari. Wani ya zo ya ce, malam, muna fama da musiba kaza, ya ce ku je ku yi ta istighfari. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya sanya istighfari ƙofa wacce take buɗe hanyoyi masu ɗimbin yawa. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara.
Saboda haka duk lokacin da mutum ya zama cewa yana yawaita istighfari, to Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗa masa hanyoyi masu ɗimbin yawa, zai buɗa masa alkhairai ta inda baya zato. Yana daga cikin sabubban da muka faɗa waɗanda suke taimakawa wajen rage kaifin tasirin zunubai a cikin al'umma shine idan mutum yana a aikata ayyuka na gari. Duk lokacin da mutum yake yawan aikata ayyuka na gari, to suna dusa shi tasirin zunubai, saboda Allah yana cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'at, innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Ma'ana duk lokacin da mutum yake aikata kyawawan ayyuka, to suna tafiyar da ayyuka waɗanda suke munana. Saboda haka duk lokacin da mutum yake yawan aikata ayyuka na alkhairi, to wannan zai taimaka masa wajen ya zama cewa ya rage zunuban da suke ƙoƙarin su masa tasiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan cewa duk lokacin da mutum yake yin salloli biyar yadda ya kamata, to za su dinga kankare masa a zunuban da ya yi a tsakanin sallah zuwa sallah. Hakanan azumin watan Ramadan, matuƙar mutum yana yin azumin watan Ramadan yadda ya kamata, to shi ma wannan zai dinga kankare masa zunuban da yake tsakanin wannan azumin zuwa wancan azumin. Sannan daga cikin sabubban da muka yi bayani waɗanda suke taimakawa wajen kankare zunuban da mutum yake aikatawa shine mun yi bayani akan baƙin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala yake yawan jarraba mutum. Wani zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana yawan jarraba shi da baƙin ciki kala kala. Don haka wannan baƙin cikin da Allah subhanahu wa ta'ala zai dinga jarraban mutum daban-daban, to sai ka ga ya taimaka masa wajen ya zama cewa zunubai da yawa sun tafi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya goge masa waɗannan zunuban, ya zama ba su masa tasiri ba, ya zama ba su mai wannan ba. Sannan a ƙarshe muka faɗi sababi wanda yake shine wanda ya fi kowanne sababi girma, shine idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so sai ya maka rahama ba tare da ka nemi gafara ba. Wannan ba kowa ne yake samu ba. A ƙarshe ina so zan rufe wannan karatu namu da abubuwan nan guda biyar waɗanda muka maimaita su a baya, waɗanda Ibrahim bin Adhama ya gaya wani saurayi lokacin da ya zo ya tambaye shi cewa yana so zai saba wa Allah. Wani saurayi ya zo wajen Ibrahim bin Adhama, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa da shi yana so zai saba wa Allah. Sai Ibrahim bin Adhama yake cewa da shi, za ka iya saba Allah, amma da akwai sharɗa guda biyar waɗanda zan gaya maka. Sai ya ce, faɗa min. Sai ce, na farko, idan za ka saba wa Allah to ka daina cin arzikinsa. Sai saurayin ya ce, to yanzu me zan ci a duniya idan ban ci arzikin Allah ba? Sai Ibrahim bin Adhama yake cewa, yanzu ba ka jin kunyar Allah subhanahu wa ta'ala ka ci arzikinsa kuma sannan ka zo ka saba masa? Sai ce, sharaɗi na biyu, idan za ka saba Allah to ka fita daga ƙasarsa. Sai ce, subhanallah, yanzu ina zan iya zuwa idan ba ƙasar Allah ba? Sai ce, yanzu ba za ka ji kunyar Allah subhanahu wa ta'ala ba ka saba masa kuma ka ci gaba da zama a ƙasarsa? Ai yanzu idan ka je baƙunta guri kamara ɗan gidan, za ka ji kunya ka ci gaba da zama. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala shi fi cancanta a ji kunyarsa. Abu na uku ya ce masa, idan za ka saba wa Allah to ka ɓoye inda Allah ba zai ganka ba. Kawai sai saurayin ya ce, yanzu ina zan iya ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ganni ba? Na huɗu kai sai ya ce masa, idan ka saba wa Allah ranar alkiyama idan aka zo za a tafi da kai wuta, ka ce ba za ka je wuta ba, aljanna za ka. Sai saurayin ya ce, to ai mala'ikun da suke tare da ni ranar alkiyama sun fi ƙarfi na. Na biyar sai yake cewa da shi, idan ka saba wa Allah, idan aka zo aka baka takaddunka ga abubuwan da ka aikata, ka ce ba kai ka aikata waɗannan abubuwan ba. Kawai sai saurayin ya kama kuka yana cewa, ainal kiramul katibun, ainal kiramul katibun, ina mala'iku suke, ina mala'iku suke waɗanda suke rubuta dukkan abin da mutum yake aikatawa. Don haka wannan yake nuna mana cewa lallai duk lokacin da mutum yake aikata sabo, to tabbas ya kamata ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya yi ƙoƙari wajen nisantar abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so, domin ta hanyar haka zai samu daraja da kuma kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darussa guda biyar waɗanda suka gabata. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya kuma sanya albarka a cikin rayuwarmu, ya kuma sanya rayuwarmu ta zama kamar yadda Allah yake so.
Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu da alkhairi a cikin wasu darsan na gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وذكر فإن الذكرى